Turkashi. Jama'a masu sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu hankali daki daki dalla dalla, domin a yanzu haka ɗauke muke da wasu rahotanni masu matuƙar muhimmanci tare da tsokaci daga bakin ɗan gwagwarmayar nan Sumaila Ahmadu dangance da wani makirci da kisisina da aka shirya wa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine bayan irin gwagwarmayar da ya shafe shekaru ba adadi yana yi a jamhuriyar Nijar don tabbatar da ci gaba da kuma tabbatar da adalci da kuma gaskiya. Dukkan wasu mukamai da aka bashi ƙoƙari yake ya ga ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. To a yanzu haka dai wasu bayanai da suke yawo a jaridu, wasu gidajen jaridu da ma 'yan gari, ana ta batu akan cewa Prime Minister Ali Lamine Zeine ya mallaki wani gagarumin gida na gwamnati a Francophonie ba bisa ƙa'ida ba. Wasu gidajen jaridu na wallafa wannan al'amari domin ɓata wa Prime Minister Ali Lamine Zeine suna. Sai gashi a yanzu haka dan gwagwarmayar nan Sumaila Ahmadu ya fito domin sake warwarewa al'umma irin waɗannan batutuwa da suke ta kaiwa suke komowa a jamhuriyar Nijar, wanda yake alakanta al'amarin da makircin makirai, ciki har da kawo mana rahotanni da kuma bayanai irin gwagwarmayar da Prime Minister Ali Lamine Zeine yi tun daga kama sanda ya zama kadi da kuma sanda ya zama ministan kuɗi ƙarƙashin shugabancin Tandja Mamadou, ƙarƙashin shugabancin shugaban ƙasa Tandja Mamadou. Masu sauraro, muna tare da Alhaji Sumaila Ahmadu a wani shiri da aka gabatar tare da shi na Waiwaye Adon Tafiya, wanda ya warware wa mutane zare da abawa a cikin wannan bayanai nasa. Za ku iya tabbatar da wannan al'amari da ake alakanta Ali Lamine Zeine da cewar yayi ko kuma bai yin ba. Ku dai alƙalai ne, kwa iya tantancewa duba na tsanaki da kuma sauraro na tsanaki. Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da rufa mana asiri, ya kuma kare mu daga sharrin masu sharri, ya kuma tabbatar da digadiganmu akan turba madaidaiciya, ya kuma sa albarka a cikin wannan gwamnati ta CNSP domin tabbatuwarta da kuma ɗorewarta domin 'yan ƙasa su amfana. Masu sauraro, kafin nan muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ayi sauraro lafiya.
Barka da yau da kai.
Ya kada yake an yi tahiya kuma Allah sa.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Jama'a da ya kyau. To kai tsaye za mu shiga cikin shirin namu, za mu fara ne da watan batutuwan da ke yawo yanzu haka akan shafuka na sada zumunta da watan yanar gizo kenan. Amma waɗansu jaridu mun ga sun bugu labarin, shine zancen Prime Minister na riƙon ƙwarya da Ali Muhammad Lamine Zeine, wanda ake cewa ya sayi wani gida cikin rukunin gidajen na Francophonie ba a kan ka'ida ba, wanda kuma idan aka diba labarin za a ga tamkar wayansu labarukan na kamzon kurege ne. Ba sani ba ya za ka fassara waɗannan labaran da mutane suka ba shi ƙarfi akan shafukan sada zumunta.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya, muna kuma isar da godiyar mu zuwa ga 'yan uwa masu kallon mu da sauraron mu da kuma gidan tele da radio na Canal Turwa. To kasan shi al'amari in aka ce na rubuce-rubuce a ƙasar nan, abu ne wanda yake ba a hana mutum ya yi. To amma in aka yi rubutun sai aka lubusa wa aka yi rubutun. Shi da wannan Prime Minister Ali Muhammad Zan, dan adam lalle ana cewa tara ne bai cika goma, amma nake ganin akwai wuya akan ya sani ya aikata abin da ba na gaskiya ba zai wuya, saboda yana gudun irin wannan abubuwan bayo ba jiya ba. Sannan abin da za ka kalla, wanda suka rubuta in ba san shi ba ko kuma ba san ba ta ina ya biyo har Allah ya kawo shi nan. A farko abin da ya fara rikewa kadi ya fara rikewa lokacin da Tanja ya hau mulkin kasa. Akwai bashi ai na wajen wata 9 na ma'aikata wanda ba biya ba ko wanda marigayi Malam Wanki ya wani lokacin akwai kuɗaɗe na 'yan kasuwa, ba maganan miliyar 100 ake ba. Wannan kuɗaɗe wasu 'yan kasuwa sun dangana ma da su, wasu kuma babu su ma a rayuwarsu. A wannan lokacin Hama Ahmad ya kirawo ya sa Zen a kadi. Ya ce kawai Zen zai mishi kadi. A wannan lokacin akwai wanda suka yi ca suke son wurin, suka wani ba su yarda ba, amma suke gwada a ba dan fartin ba ne ma nasu, dan me za a sa shi cikin wannan kadin? Amma ya nuna cewar ya san me yasa ya sa shi a wannan wurin. Ya san Zen mutum ne wanda yake baka iya bashi wani abu ko baka iya juya shi, bai san abin wani kuma bai iya kwara kowa a wannan wurin. A haka a haka har aka warware da duwan ɗan kasuwa, saboda shi kadi kuɗi ne wanda wasu 'yan kasuwa sun dangana.
Har sun hudda rai.
Sun hudda rai kenan, duk abin da aka ba su a masa za su, amma ba a samu wannan matsalar ba.
Kowa sai da aka sa cikin.
Kowa da aka sa shi cikin wannan nishi. Sannan a lokacin da yake ministan kuɗi, ina ganin ya yi jan hankali duka a cikin ofishin minister ɗin na kuɗi. Ya ce kal a kuskura idan ya ga takarda ta kasuwa marshe da sunan Zen, ma'ana waɗanda suke jini guda ko kuma ciki guda. Ya ce Ya ce duk wanda ya kame takarda ya kuka da kanshi.
Sunan iyalan gidansu.
Duka gudun irin wannan abubuwan. Sannan hankali bai ɗauka gidan Francophonie in wanda yake ciki ne. Zakar kaf Francophonie banda wannan kwamsariya, ina jin ko da likita ne, babu gida wanda gwamnati ta gina ba. Babu kuɗi tak wanda gwamnati ta gina, tunda a wancan lokacin da za a yi Francophonie din ai ko wanda suka lalata kuɗin na Francophonie haka so suka yi. Dan ka a hutar kumiya aka ba da wannan hilin na Francophonie gaba ɗayan shi. Kowa yake iya gini ya je ya gini ya gina gida, amma ba shiga ba zai sai bayan an kare taro.
Wannan taron.
Tukwana gidan ya zama nashi. A kowane suka gina gida 20, a kowane suka gina gida 10, a kowane suka gina gida Kowa ya gina gidaje.
Kowa daidai ƙarfi.
To a hannun irin wanda suka gina wannan gidajen ne yan kasuwa. Wasu sun saida, ai ga daga baya gidajen sai da aka riƙa musu kuskurima, tunda kusan iri ɗaya ne a gidajen.
Duka gini iri ɗaya.
Gini ɗaya ne. Daga baya da 'yan kasuwa da suka fara saida, ai ko mutane da yawa wasu sun zamna a cikin gidan yadda yake, wasu kuma sun saya.
Wasu kuma sun gyara.
To a hannun 'yan kasuwa waɗanda suka gina gidajen Francophonie, a hannunsu ne aka sai wannan gida, ba gidan gwamnati ba ne. Gwamnati ba ta da ko ɗaki ɗaya a gidan a hilin Francophonie. To wannan rubutu kuma kwangila ce aka ɗauko, in kuma a'a biya aka yi don a rubuta shi, wanda ya biya aka rubuta asara, shi kuma wanda ya rubuta bai rubuta ba daidai, ya je sake bincikawa tukuna. Ina ganin wannan an yi wani abu wanda yake mai hankali zai gane ba haka ba ne, kuma wanda ya san tushen tarihin Francophonie zai san ba haka ba ne, kuma wanda suka san Zen, mu mun san shi tun yana ƙwallon kwando, tun yana basket. A rayuwar shi abin da ya yi a duniya ɓangaren rayuwar shi ƙwallo na hannu, kwando, basket, shi kaɗai ya yi. Bai ce ba gora ma yana ci in dai ba yanzu ba. To kenan wannan wani zance ne wanda yake ban ma iya hana a faɗi, amma duk mai hankali kuma wanda ya san shi kuma wanda ya bi tar hanyoyin da ya bi, to zai tabbatar da wannan zancen ba haka ba ne. Da aka mai juyin mulki, lokacin da aka yi juyin mulki na Tanja, babu wata ministar da aka bincika irin tashi, sai da ta kai dare rana binciken ta ake, binciken ta ake. Me ya tsaye da binciken? Waɗanda suke binciken a cikin sojojin da suka yi juyin mulkin sai aka binciko wata matsala.
Ta su wadda ta shahe su ba shi ba.
Wadda ta shahe su.
Amma ba shi ba.
Dandanan aka rihe zancen. Akwai jirage na yaƙi na lokacin Tanja kan helikoptoci da sauransu. Sai aka ga ga yadda kuɗinsu suke na gaskiya, kuma ga yadda aka so su. Kuma wancan lokacin sojoji ne suke so makamman, ba Ba 'yan kasuwa ba ne.
'Yan kasuwa ke.
Dannan sai aka rirrihe zancen, aka ƙyale, dole aka sake shi. Bayan an sake shi, ai ya so ya wani bulaguran shi lokaci ya je hilin jirgi aka tsare shi. To anan ne ya ce musu, wato ko abin da kuke son yi za a yi, tunda haka ne, haka kawai ku hana ni in yi tahiya, to zan huto in yi bayani in haɗi abin da duniya ake ciki. Dandanan a lokacin nan mai mulkin na wani lokacin ya kira ya ce maza maza a bar shi ta yadda zai ta yi Cote d'Ivoire. Kuma an yi lokacin da lokacin murganyi Tanja yana gida, in ya je gaira Tanja, in ya huta, in Tanja yana tare da mutum, abinda Tanja yake cewa babu wanda ke tausayi kamar wani yaran. Amma ba gaban shi ne shi ke in ya huta sai ya ce mun ya zo ya kashe kanshi ya tara kuɗi a cikin ƙasa, amma an waye gari wasu sun sace kuɗin.
Tanja Allah mai cika abin da yake faɗi kenan.
Kenan ba banza ba General Tchiani ko yanzu ya sake jawo shi ya bashi makami biyu na firayim minista da kuma ministan kuɗi.
Shekara ɗaya rabi ake yi a cikin, ina ganin a cikin harkar ta ministan kuɗin ko. Yau sai jarida ta huɗu mu inda aka yi wani abu wanda ba shi ba ne. Ba shekaran jiya ba lokacin da aka ce a yi biya a Trésor, mutane suka jeru. Ai na ma akwai mutane suka riƙa waɗin maganganu saman shi suna cewa ya kawo matsala, ya kawo musu waye. Yau a ƙarshe A wai an sa mutane su zo su amshi kuɗi a hannu a nan Trésor.
An ƙi bari kuɗi su fito.
An sa su layi suna sabko kaza kaza. Ba da magana ba faɗi ba. Yau yanzu gashi kwaram sai ga ta
Zancen da nake so mu zo kan shi kenan.
Madalla.
Trésor ta hiddo shi.
Yawa, yo ai lokacin nan shine ya ce a yi biyan hannu da hannu dan a gane kuɗaɗen da ake zubawa ya fi ƙarfin retraitan. Aka tada zage-zage, ba abin da ba faɗi, ya kawo matsala, ya kawo uwa mutane har aje a rana ya yi kaza. To yanzu gashi da aka kare a binciken da ya ba da, ga kuɗin da aka sata na retraitan.
Kusan 4,000 ne ba su zo zahiri ba, ba a gani ba.
Ake biya Madalla. Yau dan an ce a zo a yi hannu da hannu. A wannan hannu da hannu ne aka gano wannan ɓannar da ake yi. To
Asarar da gwamnati ke kowane wata.
To kaji yawa. To irin wannan yanzu wannan wanda suke sata wannan kuɗin na retraitan wannan, su ma suna iya sa a rubuta wannan abin da ake rubuta mishi.
Tunda an tsaye da abincin su.
Madalla, wata irin ƙasa ce muke a jiya akwai mutane suke samun banza dohi ko a ba su kuɗi su rubuta ƙarya kamar da suke yanzu, kuma da wasu abubuwa da suke samu yau ba sa samu. To dole kuma da hanyoyin da aka tsare na cuta wanda ake jiya, to dole komai ma su rubuta. To wurin rubuta ya ga suka kazancen wai gida na gwamnati kuma a Francophonie kenan gidan da yake ciki. Ya Francophonie, gwamnati bai da gida a Francophonie.
Kenan an dai buga gehe ne labarin da
Aikin banza ne, na ce ma gwamnati bai da gida a Francophonie. Francophonie ba gwamnati banda kwamsariya ina ganin da likita ba abin da ya gina. Duka 'yan kasuwa ne suka yi wannan gine-ginen. Duka 'yan kasuwa ne. Musamman ma gida kusan bai rasa gida guda tara ina ji. Kowa aka ce amma ginin ga irin wanda ake so. In an kare taron Francophonie kowa doki gidan shi.
Ka san haya za ka sa in sai
A Katako akwai 'yan kasuwa da dama wanda suke da irin wannan gidajen. Wasu sun saida, wasu kuma sun ba wasu iyalansu ne ma a ciki. Akwai shi biyawa.
To wannan kenan. Masu sauraro, a cikin shirin Waiwaye Adon Tafiya kenan muka tsakuro muku sharhi da kuma tsokacin wanda Sumaila Ahmadu ya akan wannan batutuwa da suka fara yamutsa hazo a cikin wannan mako dangance da sharri da kuma makirci da aka fara shiryawa Firaminista Ali Lamine Zeine dan a ɓata masa suna da cewar ya mallaki gida a Francophonie ba bisa ƙa'ida ba, sannan kuma ɗan gwagwarmaya ne Ismaila Ahmadu wanda a kodayaushe yake fitowa domin kare haƙƙi da kuma kare wannan gwamnati ta CNSP da kuma nuna mata tarba madaidaiciya. To a yanzu haka dai kamar yadda kuka saurara, bayani ne na daki-daki dalla-dalla akan Prime Minister Ali Lamine Zeine tun daga tarihinsa a sanda ya zamo kadi da kuma sanda ya zamo ministan kuɗi a jamhuriyar Nijar. Bisa waɗannan kalamai na Ismaila Ahmadu, kwa iya tantance irin gwagwarmaya da adalci da kuma san ganin ci gaba na jamhuriyar Nijar da Prime Minister Ali Lamine Zeine ke ƙoƙarin yi, shin ya cancanci a alakanta shi da irin waɗannan muggan zantuka da kuma muggan zargi da ake masa? To wannan al'amari dai sai dai mu ce Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare wannan ɗan ta haliki ya kuma tabbatar da mu akan turba madaidaiciya. Wannan gwamnati ta CNSP, Ilahu Jalla mai duka ya ƙara dafa mata, ya ƙara kare ta, ya kuma kawo mana ƙarshen azzalumai da zaluncin su, ya kuma kawo mana ƙarshen Yahudawa da Yahudancin su da dukkan wani mai shirya wani makirci. Ilahu Jalla mai duka kana ganin sa, in mai shiryuwa ne Allah ka shirya shi, in ba mai shiryuwa ba ne kuma Allah ga ka gashi. Masu sauraro, muna godiya da kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a koda yaushe, kuma mune muku fatan alkhairi, kuma Ilahu Jalla mai duka ya dafa wa kowa da kowa akan turban neman halaliyarsa ya kuma sa albarka a cikin rayuwar mu baki ɗaya. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.